A ba shi ya saka a caji.
A tsaye na gaya masa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 20 ga watan 10, shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 257 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Al'imam Malik rahmatullahi alaih. Muna cikin kitabu talaq. Yau za mu karanta babi na 396, shine babu mirathi waladil mula'ina ko mula'ana, duk biyun ya zo, ko ka ce mula'ana ko mula'ina. Al-mula'ana wadda aka yi mata li'ani, al-mula'ina wadda ta yi li'ani. Saboda haka duk za ka karanta shi bil wajhaini. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ميراث ولد الملاعنة.
Na'am, babun gadan dan wadda aka yi mata li'ani ko wadda dan wadda ta yi li'ani. Ya gabata kan cewar shi dan wadda ta yi li'ani ana danganta shi ya zuwa gare ta, ba a danganta shi ya zuwa ga uban, ga shi mijinta. Za a wato ba za a danganta shi zuwa ga mijin ba, tunda ya kore shi da li'ani. To shi yaron yaya gadansa zai kasance? Wannan babin in kun lura Imam Malik ya maimaita shi ne, tunda a ƙarshen Kitabul Fara'id shine babi na ƙarshe da ya kawo. Idan a babi na ƙarshe da ya kawo a cikin Kitabul Fara'id kafin mu fara kitabun nikahi shine babu mirathi waladil mula'ina wa waladiz zina. Shine babi na ƙarshe na Kitabul Fara'id wanda muka ɗauke shi a darasi na nawa? Na 235. Darasi na 235. A'a, 235. Wai bara kenan. Ajib. 25 ga Rabi'ul Awwal, hijira 1444, 21 ga watan 10, shekara ta 2022. Shekara ɗaya cif cif, ba kwana ɗaya. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن عروة بن الزبير.
Cewa Urwata bin Zubair
كان يقول في ولد الملاعنة.
Ya kasance yana cewa akan wato ɗan wadda aka yi mata li'ani.
وولد الزنا.
Da kuma akan ɗan da aka haifa ta hanyar zina, ɗan zina.
إنه إذا مات.
Cewa shi yaron idan ya rasu, shi ɗan, tunda ba lallai ya zama yaro ba, zai zama to babba. Shi ɗan idan ya mutu,
ورثته أمه.
Warithathu ummuhu haqqaha, mahaifiyarsa sai ta yi gadon haƙƙinta
في كتاب الله.
Wanda ya zo a cikin littafin Allah. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Sai a bata sudusi, wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Idan ba shi da wato idan ba shi da ƴan uwa sai a bata sulusi, idan yana da ƴan uwa sai a bata sudusi. Shine haƙƙinta, shine haqqaha fi kitabillah, haƙƙinta kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah. Na'am.
وإخوة لأمه حقوقه.
Hakanan ‘yan uwansa wanda suka tara uwa ɗaya, su ma sai a ba su haƙoƙinsu. Su kuma haƙoƙin ‘yan uwa li'ummai shine wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus, fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. To yana da ƴan uwa wanda suke uwa ɗaya, sawa'un su waɗannan ƴan uwan wato da ubansu amma ba ubansu ɗaya ba, ko su ma a ƴaƴan zina ɗin ne wal iyadu billah, ko kuma ƴaƴan wadda aka yi musu su ma ta sake wani li'anin daban, ko kuma ma dai ta haife su a cikin aure amma dai dukkaninsu ƴaƴanta ne, to su ma sai a ba su nasu rabon. Idan mutum ɗaya ne a ba shi sudusi, in su biyu ne a ba wa kowa sudusi, idan sun fi su su biyu sai su tarayya a cikin sulusi. Shi ma haƙƙin su kenan a cikin littafin Allah. Na'am.
ويرث البقية موالي أمه.
Sauran kuma, wato sauran abin da ya saura na gadon, mawali ummihi, wato waɗanda suke su ne wato a dangin waɗanda suka ‘yantar da mahaifiyarsa, su sai su ci gado.
إن كانت
In kanat maulatan, in ta kasance kuyanga ce, ko kuma wadda take da kuyanga ce aka ‘yantar da ita, tana da maula al'a'la, tana da maulan ni'ima, tunda maulan ni'ima shine asibinta, to tunda asibinta ne sai ya zama to asibin ɗanta, tunda shi ɗan ba shi da dangin uba, ba shi da dangin uba. Saboda haka idan kuyanga ce, kaga tana dama kamar yanda maula, wato iyayen gidanta za su gaje ta, haka za su gaji ɗanta na li'ani, ko ɗanta wanda aka yi masa li'ani, ko kuma ɗanta wanda ta yi zina da shi, wal ta yi zina ta haifa. Na'am.
وإن كانت أعرابية.
Idan kuma balarabiya ce, nan yana nufin ya, don saboda bisa al'ada yawanci bayi a wancan zamanin to da wuya ka same su larabawa, da wuya ka samu bayi larabawa, saboda larabawa kusan duk sun shiga musulunci. To haka wanda aka rinka yaƙi da su suka ƙi shiga musulunci har aka ɗauke su bayi, su ne yawanci irin Farisawa, irin a Rumawa da makamantansu. Na'am.
ورثت حقها.
To idan balarabiya ce, ma'ana idan ya ce ba kuyanga ba, warithat haqqaha, sai ta ci gadon haƙƙinta, wanda yake shine ko sulusi ko sudusi, ko ɗaya cikin uku ko ɗaya cikin shida. Yaushe take cin ɗaya cikin uku? Yaushe take cin ɗaya cikin uku? Eh, ita mahaifiyar yaushe take cin ɗaya cikin uku? Na'am. In babu ƴan uwa, idan babu ƴan uwa za ta ci ɗaya cikin uku. Yaushe take cin ɗaya cikin shida? Idan yana da ƴan uwa, in yana da ƴan uwa waɗanda suke na cikin wanda su ma ita ta haife su. Na'am.
وورث إخوته لأمه.
Kuma ƴan uwansa li'ummai wanda suke ta uwa ɗaya, su ma sai su ci gado, su ci gadonsa. Huquqahum, dukkan wato su ma su ci gadon haƙƙinsu, haƙƙoƙinsu.
وكان ما بقي للمسلمين.
Abin da ya saura na gadon lil muslimina sai tafi baitul mal na musulmi ne, kamar yadda ake yi ga wanda ya mutu ɗa ya zamanto kan cewar aka samu saura a gadonsa, sai a kai baitul mali, sai a kai baitul mal. Saboda shi Malik baya ganin ayi raddu, ko baya ganin ayi raddi ko a bayar da ko a bama ulul arham, sabanin malaman da suke ganin haka, kamar yadda yake mazhabar Imam Ahmad. Kuma wanda lokacin da muka yi karatu muka rinjayar da kan cewar tunda yanzu babu baitul mali, gara abu wannan mazhabar. Idan aka samu saura a cikin gado, babu kuma wanda yake za a iya bama, a maimakon a ce za a kai baitul mali babu kuma baitul mali, to gara a raba ma ƴan uwa na dangin uwa. Na'am.
قال مالك: وبلغني عن سليمان بن يسار مثل ذلك.
Maliku ya ce, Kwatankwacin wannan ya riske ni daga Sulaiman ibn Yasar al-Hilali, maulan Maimunatu bintul Harith, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, shi ma kaulin sa kenan. Saboda haka kun ga maganarsa ta dace da maganar Urwata bin Zubair. Dan haka mun samu malamai biyu daga cikin bakwai ɗin nan na Madina, duk kaulin su kenan.
وعلى ذلك أدركت أهل العلم في بلدنا.
Akan wannan, akan sanar da ma'abuta ilimi a garinmu a Madina kenan. Wannan kuma shine kaulin jumhurul ulama da mafiya yawan fuqaha'ul amsar, abinda suka tafi akan sa kenan, cewa mi kuma kamar haka ya zo ma a hadisin da muka karanta na Sahal ibn Sa'ad, cewa a lokacin da muka karanta hadisin Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi ya ce a hadisin Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi nam a cikin wata riwaya muka kawo cewar wawaritha wato sai shi ya gaje ta. Na'am.
باب طلاق البكر.
Babu wata tambaya ai an fahimci wannan babin ko? Kamar yadda muka ambata maimai ne ya ambace shi a can Kitabul Fara'id. Idan na ɗauka cewa ‘yan wato a na'am gashi nan wa qad zada Suwaid ibn Sa'id an Malik wa kanat hamilan fa ankara hamlaha wa kana ibnuha yud'a ilayha thumma jarat as-sunnatu fi al-mirath an yarithaha wa tarithu minhu ma farada Allah laha. Wato sannan sunna ta gudana a cikin gado cewa shi ɗan zai gaje ta, ita ma kuma za ta gaje shi abinda aka farlanta a gare ta a cikin littafin Allah. Na'am.
باب طلاق البكر.
Na'am, babu talaqil bikr, babun sakin wadda ba a tare da ita ba. Al bikr anan ana nufin wadda ba a tare da ita ba, sawa'un budurwa ce ko bazawara, wadda aka daura mata, aka daura aure da ita sai aka sake ta kafin a tare, shi ake nufi, ba wai ana nufin albikir budurwa ba. Duk da yake a shari'an aka ce albikir a lugha ana nufin budurwa, amma a wannan babin maksudin Malik kamar yadda zai zo a ƙarshen babin yayi bayani cewa hukuncin duk ɗaya ne, ko da bazawara ce ta taɓa aure, in dai aka aure ta ba a tare da ita ba sannan aka sake ta, hukuncin duk ɗaya ne. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta man hadith an Malikin daga Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri,
عن ابن شهاب عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان
daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Thawban al-Qurashi al-Amiri,
عن محمد بن إياس بن البكير
daga Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukair,
أنه قال:
cewa shi Muhammad ya ce
طلق رجل امرأته ثلاثا
wani mutum ya saki matarsa saki uku
قبل أن يدخل بها،
tun kafin ya tare da ita,
ثم بدا له أن ينكحها،
sannan kuma ra'ayi ya zo masa kan ya aure ta. Bayan ya sake ta saki uku kafin a tare, sai kuma ya tunanin kuma ya je ya sake aurenta, ya je ya auro ta.
فجاء يستفتي،
Sai ya zo yana neman fatawa.
فذهبت معه
Sai na tafi tare da shi domin na yi masa tambayar.
أسأل له، فسأل عبد الله بن عباس
Sai ya tambayi Abdullahi ibn Abbasin da Abu Huraira akan hukuncin wannan al'amari.
وأبا هريرة عن ذلك، فقال:
Sai duk su biyu suka ce,
لا نرى أن تنكحها
ba ma ganin kana da damar, ba ma ganin ka aure ta
حتى تنكح زوجا غيره.
har sai ta auri wani mijin ba kai ba.
قال: فإنما طلاقي إياها واحدة.
Sai ya ce, Sai ya ce to ai saki na da ne mata saki ɗaya ne, wato a lokaci ɗaya ne sakin.
قال ابن عباس:
Ibn Abbas ya ce,
إنك أرسلت بيدك ما كان لك من ظن.
ai kai ka saki abin da yake ƙari ne a gare ka, ka sake shi daga hannunka. An fahimci magana Ibn Abbas ko? Wato mutum ne ya yi aure, ya auri matarsa, sai ya sake ta saki uku. To kun ga ba tare da fasil ba, ba tare da rarrabewa ba. Kaga duk wannan saki uku ne. To wannan abu da ya same shi sai ya zo yana neman fatawa, saboda halin abin da al'umma take ciki a lokacin Na ƙoƙarin sanin hukuncin Allah a cikin duk abin da ya same shi. Sai ya zo yana neman fatawa. Sai ya zo sai niyyar ya ce to bari ya sake aurenta. Bayan ya sake ta kafin ya tare da ita saki uku, sai ya niyyar kuma ya sake aurenta. To sai ya zo yana neman fatawa, shin zai iya ko ba zai iya ba? Wannan akan abin da magabata suke na cewa dukkan al'amari su nemi su san hukuncin Allah a kansa don kada su faɗa cikin sako. To kuma ya nuna mana matsayin sahabbai da wanda duk aka zo aka yi musu tambaya a lokacin, in dai akwai wanda suka fi su sani wanda yake su ne sahabbai, tun da shi Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukair tabi'i ne. To aka zo ana neman tambayar a wajensa, sai ya je ya tambayar masa, ya je ya kai shi wajen Ibn Abbas da Abu Huraira. Ya tambaye kai shi wajen Ibn Abbas da Abu Huraira. Ya kaddamar da Ibn Abbas wajen ambato kafin Abu Huraira saboda matsayinsa, saboda kusancinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa illa shi Abdullahi ibn Abbas ai yaro ne dangane da Abu Huraira. Abu Huraira ya girme shi, saboda haka ka kamata ya ambaci wanda yake shine babba kafin a ambaci wanda yake shine yaro. To amma saboda kusancin Ibn Abbas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara ambatonsa. To duk su biyu sai suka ce masa ba ma ganin kana da damar ka aure ta har sai ta sake wani auren, wato kamar yadda yake hukuncin wanda ya saki matarsa saki uku. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Shine Alqur'ani ya ce in ya sake ta, wato saki na uku, to ba za ta halatta a gare shi ba har sai ta sake auren wani mutum, wani mijin ba shi ba. To sai suka yi masa fatawa da wannan abin da cewa wannan saki uku da yayi a kalma ɗaya saki ɗaya, saki uku ne ba saki ɗaya ba. Shi yasa sai ya ce musu to ai saki na ɗaya ne. Yana so a ce masa to ai shi tunda saki ɗaya ne kai a kalma ɗaya, to saki ɗaya ne. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa ai ka saki abin da kake da falala a kansa, wato kana da damar kai saki uku ɗaya bayan ɗaya, kai ɗaya, sannan idan irin wannan ta same ka tana dama sai ka dawo, ko kai biyu, ko kuma idan ka yi ɗaya ka yi na biyu in kana so sai ka dawo. Amma in ka tara su ga baki ɗaya ka sake su ka haɗa su, to abin da kake da shi na wannan damar ka riga ka sake shi. Kun ga wannan abin da Ibn Abbas ya gaya masa kenan. A can kuma mun karanta wanda ya zo ya ce ya saki matarsa saki 100, ya tambayi Ibn Abbas ya ce to ta rabu da kai da saki uku, saki 97 kuma wannan laifi ne ka ɗauka tsakaninka da Allah. To kun ga duk wannan yana nuna cewa abin da yake mafi inganci na fatawar Ibn Abbas shine fatawar da yake yi cewa wanda ya saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. Saɓanin riwayar da ta zo a cikin Sahih Muslim wanda Abu Sahba ya rawaito. Shi yasa nema da yawa daga cikin malamai suke ganin kan cewa wannan riwayar ta saba fatuwar Ibn Abbas. Saboda haka waɗansu suke raunana hadisin, waɗansu kuma suke cewa wannan hadisi duk da amma hadisin yana cikin Sahih Muslim. Waɗansu kuma sai suke cewa wannan hadisin a wato a galat ne akan wanda ya rawaito hadisin daga Ibn Abbas. Ba shi yana da inganci amma ba hukuncin kuskure ake ga Ibn Abbas. Kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aro Maimuna yana cikin ihrami, ko yana cikin Bukhari, yana cikin Bukhari. Kaga hadisi ne sahihi, amma sun yi ittifaki akan cewa wahami Ibn Abbas, saboda ita Maimuna ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yana cikin ba a cikin ihrami ba. Haka zalika Abu Rafi wanda shine jakada a tsakaninsu, shi ma ya ce ya aure ta ba a cikin ihrami ba. Saboda haka sai suka ce Ibn Abbas yayi wahami, duk da hadisin ingantacce ne. To waɗansu sai suka ce haka ne wannan hadisin Muslim da yake cewa da saki uku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saki ɗaya ne, da kuma farkon khilafar Abubakar da khilafar Abubakar da farkon khilafar Umar, sai a lokacin Umar ya mayar da shi ya ce mu zartar musu ya zamanto saki uku. To hadisin suka ce ingantacce ne, amma saboda waɗanda sauran almajiran Ibn Abbas suka ce kaf sun saba wannan magana, sai suka ce wannan wahami ne akan Ibn Abbas, suka ce wannan wahami ne akan sa. To dai abin da dai zai tabbatar wannan shahid ne akan cewar fatawar Ibn Abbas ba akan wannan hadisin take ba.
Ya ɗauki saki uku da kalma ɗaya a matsayin saki uku, ya ɗauke shi a matsayin saki uku. To kun ga duk wannan zai ƙarfafa abinda malamai suke a kai. Kusan dukkan mazhabobin, wato ba ma kusa ba, dukkan mazhabobin nan huɗu, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da ma sauransu, kamar Ishaq ibn Rahuya, kamar Abu Thawr, kamar Ibn Jarir tabari, kamar Al-Layth ibn Sa'ad, kamar Sufyan ath-Thawri, dukkaninsu mazhabarsu shine wanda ya saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. Wanda ya saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. To nan kun ga ga abin da aka ruwaito. To sai dai wannan abin da ya sa Malik ya kulla wannan babin, saboda waɗansu suna cewa saki uku wato da kalma ɗaya ga matar da ba a tare da ita ba saki ɗaya ne. To sai Malik ya kulla babin nan don ya nuna cewa babu bambanci da wadda aka tare da ita da wadda ba a tare da ita ba, duk saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik,
عن يحيى بن سعيد
daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن بكير بن عبد الله
daga Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj, maula Bani Makhzum. Na'am.
عن النعمان بن ابي عياش
Ibn Abi Ayyash, daga An-Nu'man ibn Abi Ayyash al-Ansari az-Zuraqi,
عن عطاء بن يسار
daga Ata ibn Yasar al-Hilali, maulan Maimuna,
انه قال:
cewa ya ce:
جاء رجل يسأل عبد الله بن عمرو بن العاص
Wani mutum ya zo yana tambayar Abdullahi bin Amr bin al-As
عن رجل طلق امرأته ثلاثة
akan mutumin da ya saki matarsa saki uku tun kafin ya sadu da ita, tun kafin ya tare da ita.
قبل أن يمسها. قال عطاء: فقلت: إنما طلاق الواحدة.
Sai Ata ya ce, sai na ce, Ya ce ai sakin, na ce ai sakin wadda ba a tare da ita ba saki ɗaya ne kawai, saki ɗaya ne kawai, in ji Ata. Ya gaggawa ya ba da fatawa.
وقال لي عبد الله بن عمرو بن العاص:
Sai Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce da ni,
إنما أنت قاص.
ce kai mai wa'azin turmi ne kawai, kai mai wa'azin turmi ne, ba malamin fiqh ba. Kun gani, wato malami mai wa'azi daban, malami na fiqh wanda ya san hukunce hukunce daban. Amma mu yanzu duk malami wanda yake zai yi wa'azi, duk malami wanda zai yi wa'azi shikenan sai a ɗauka malamin fiqh ne, malamin fatawa ne. To kaga abin da Abdullahi bin Amr ya ce masa, ya ce inna ma anta qas. Ka duba fa Ata, to shi Abdullahi bin Amr zai iya gaya masa, zai iya gaya ma Ata, wa illa Ata yana daga cikin manyan malamai a Makka, babu kamar sa bayan sahabbai. Na'am.
الواحدة تبين.
Alwahidatu tubinuha, saki ɗaya yana mai da ita katanga, yana mai da ita ba'ina wadda aka yanke sakinta, wadda ba za a iya mata kome ba sai an sake ɗaura aure. Na'am.
والثلاثة تحرمها.
Saki uku kuwa yana haramta ta
حتى تنكح زوجا
har sai ta auri wani mijin ba shi ba. Wannan shine hukuncin macen da aka sake ta kafin a tare da ita. In aka sake ta saki ɗaya ta zamanto ba'i. Bi ma'ana duk macen da take da aure, duk macen da aka ɗaura mata aure amma ba a tare da ita ba, in aka sake ta to mijin ba zai dawo da ita ba, ba shi da haƙƙin kome, ba shi da haƙƙin kome sai an sake ɗaura aure. Ko saki ɗaya ne, shine tubinuha, ba ta da idda, sai zai dawo da ita? Eh? Sai zai dawo da ita ko har abada, ko shi ya ga dama sai ce shikenan da aurenki, da aurena a kanki zan dawo da ke, tunda ba ta da idda. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Babu idda akanta. To tunda ko babu idda, idan dai ya sake ta saki ɗaya to ta zamanto ba'i, ba zai iya dawo da ita ba sai dai a sake ɗaura aure, sai ya zo ya sake, sannan kuma waliyanta sun yarda sannan a dawo da ita. Duk haka kawai za ka mayar da ni shashasha, Zo ka ce kana so na, sai an ɗaura aure an yi komai, sannan ka zo ka ce ka sake. Tana da ‘yancinta, ba shi da ikon ya ce to shikenan, ai sakin da ne saki ɗaya ne, zan riƙe ki. In ya dawo da ita a saki na biyu, za a lissafa yanzu sauran igiyar aure biyu. Sauran igiyar aure biyu. Ya riga ya saki ɗaya, sauran igiyar aure biyu. Na'am? Ɗaurin aure bai warware ba. Ɗaurin aure bai warware ba, tunda bata auri wani ba. Na'am, wasalasa, saki uku kuma, tuharrimuha, yana haramta ta, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta sake auren wani mijin ba shi ba. In saki uku ne kuwa, duk da bai sadu da ita ba fa, in saki uku ne to dole sai ta je ta sake auren wani, ya saki, ya sadu da ita, ya sake ta, kuma wani ya zamanto ya aure, da ya aure ta sai da ya tare da ita, sannan sai ta dawo. Da ku yana takamar cewa ya aure ta budurwa ba wanda ya santa, sannan ya zo don wauta ya sake ta saki uku. To ba zai sami damar aurenta ba sai wani ya riga ya kau da mutuncin nata, dole sannan za ta iya halatta a gare shi. Na'am.
قال وحدثني عن
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Yahya ibn Sa'id,
عن يحيى بن سعيد، عن بكير بن عبد الله بن الأشج،
daga Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj,
أنه أخبره عن معاوية بن أبي عياش،
cewa ya bashi labari daga Muawiyah ibn Abi Ayyash al-Ansari,
أنه كان جالسا مع عبد الله بن الزبير،
cewa ya kasance yana zaune tare da Abdullah ibn Zubair
وعاصم بن عمر بن الخطاب.
Da Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab.
قال فجاء
Shi Asim an haife shi ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waƙila an haife shi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba shi da riwaya. Na'am.
قال فجاء محمد بن إياس بن إياس بن بكير.
Sai Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukair ya zo wajen su.
فقال: إن رجلا من أهل البادية
Sai ya ce: Akwai wani mutum daga mutanen ƙauye
طلق امرأته ثلاثا
ya saki matarsa saki uku
قبل أن يدخل بها،
tun kafin ya tare da ita.
فماذا ترون؟
To me kuke gani kuku biyu?
فقال عبد الله بن الزبير:
Sai Abdullahi bin Zubair ya ce:
إن هذا الأمر ما لنا فيه قول.
Wannan al'amari ba mu da wani ƙauli a cikinsa, wato ba mu da wani sani da har za mu, ba mu da wani ra'ayi na fatawa a cikinsa.
فذهب إلى عبد الله بن عباس
Tafi wajen Abdullahi bin Abbas da Abu Huraira,
وأبي هريرة، فإني تركتهما عند عائشة،
domin ni na rabu da su suna wajen Aisha.
فاسألهما.
Ka tambaye su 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 biyu.
ثم أتنا فأخبرنا.
Sannan ka zo mana ka ba mu labari, wato ka ba mu labarin abin da suka faɗa.
فذهب فسألهما.
Sai shi Muhammad ibn Iyas sai ya tafi ya tambaye su.
فقال ابن عباس لأبي هريرة:
Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ma Abu Huraira:
أفتيه يا أبا هريرة.
Ba shi fatawa ya Abu Huraira, yi masa fatawa.
فقد جاءتك معضلة.
Faqad ja'atka mu'dila, murɗaɗɗiyar matsala ta zo maka.
فقال أبو هريرة:
Sai Abu Huraira ya ce:
الواحدة تبينها.
Saki ɗaya zai mayar da ita ba'ina, wadda yake ba za a iya mata kome ba.
والثلاثة تحرمها.
Saki uku kuwa suna haramta ta
حتى تنكح زوجا غيره.
har sai ta auri wani mijin ba shi ba.
وقال ابن عباس مثل ذلك.
Wa qala Ibn Abbas mithla dhalik, Ibn Abbas ya faɗi kutankucin wannan. To la'alla wannan kissar ita ce a shi Bukair ibn al-Ashaj ya ruwaito ta sahihiya, wadda a waccan riwayar shi Iyas, Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukair ya kawo ta a taƙaice, ya kawo ta sai kawai ya faɗi kan, ya kawo ta da ikhtisar, ya takaita ta. Wato asali maganar Abu Huraira ce, Ibn Abbas ma ya muwafaka da shi, ba wai duk su biyun suka faɗa ba kamar a waccan kissa, ko kuma duk wata kissa ce daban ta samu wani daban ba waccan ba. A shahid, wannan dai ya nuna abinda Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas suke a kai na wannan matsala.
Akan cewar wanda ya saki mace kafin ya tare da ita, idan saki ɗaya ne za ta zamanto ba'i, in saki uku ne kuwa za ta zamanto haramtatta a gare shi har sai ta auri wani mijin ba shi ba, kuma wannan mijin ya tare da ita, ya sadu da ita, saduwa ma ta sahihiyar saduwa. Saduwar ma sai ta zamanto sahihiya, dan da mijin na biyu in ya aure ta zai sadu da ita tana cikin al'ada, wannan ba zai sannan ya sake ta. Wato ta zo saboda tana ganɗauki ayi ayi ya sake ta, za ta koma wajen mijinta na farko. Tana cikin al'ada sai ta sanya shi ya sadu da ita haka cikin al'ada, sannan ta ce to shikenan ka sake ni. In ya sake ta a lokacin, wannan ba zai halatta ta ta koma wajen wancan mijin nata ba, saboda wannan saduwar ba sahihiya ba ce. Dole sai ta zama to sahihiyar saduwa. To sannan kun ga a cikin wannan ya nuna matsayin Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira wajen sauran sahabbai, tunda Abdullahi ibn Zubair shi ma sahabi ne, yana daga cikin al'abadila, amma da matsalar ta zo masa sai ya ce a kai wajen Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira. Ya nuna sahabbai su kansu sun san fifikon da ke tsakaninsu a wajen sha'anin ilimi. Kuma wannan yana nuna kan cewar wanda ka san ya fika a cikin ilimi, wato ka sallama masa. Ya ce ba kuma wannan ya nuna abin da suke a kai na wato kwaɗayin sanin ilimi. Suka ce abin da suka, in ka je ka tambaye su fatawar da suka gaya maka, ka zo ka ba mu labari, ka zo ka ba mu labari. Wato ba dai kawai an sa kuke so ba, to ku je kun samu amsa ku, a'a, su ma suna so su sami ilimi. To haka ya kamata mutum ya zamanto mai kwaɗayi akan ilimi, na ka san ra'ayin waɗanda suke wato sa'o'inka da wanda suke gaba da kai da wanda suke ma koma bayanka akan matsalar ilimi, domin wannan shine ainihin wato neman ilimi. Mutum ba zai zamanto malami ba har sai ya ɗauki ilimi daga wanda yake sama da shi, daga wanda yake sa'ansa, da kuma wanda yake ƙasa da shi. Haka Sufyanu Thauri da sauran malamai suka ambata, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya kawo bayanansu. Kuma wannan a cikin hadisin nan ya nuna abinda sahabbai suke a kai na shiga wajen ummahatul mu'minin. Yace na bar su a wajen Aisha su biyu, bayan ba muharramanta ba ne, amma ita Aisha uwar mu'minai ce. Kuma akan wajen sha'anin ilimi babu laifi a je a zauna, hatta wadda take ba muharramar ka ba, in malama ce, ka je ka zauna ka nemi ilimi wajenta, ko a tattauna matsalar ilimi, kamar wanda ya nuna, kamar yadda ya faru ɗinnan tsakanin Ibn Abbas da Abu Huraira da suka zauna a wajen Aisha ummul mu'minin. Na'am. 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 Kafin ya tare da ita, a ba za ta halatta gare shi ba. Fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailatahi, har sai kin ɗanɗana shi ya ɗanɗana ki, sannan za ta halatta. Saboda haka na biyun da zai je ya aure ta shi ma yayi irin wannan sakin, kenan ba za ta koma wajen na farkon ba, har sai an samu wani wanda ya aure ta ya sake ta bayan ya tare da ita. Na'am.
قال مالك: وعلى ذلك الأمر عندنا.
Maliku ya ce wannan akan wannan ne al'amari yake a wajenmu, wato al'amarin haka yake a wajenmu, bi ma'ana shine zaɓin Imam Malik, ishara ga cewar wato akwai saɓani akan matsalar, sai dai saɓanin ba saɓani ne mai tsanani ba. Kamar inda Ibn Abbas, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya yi ishara gare shi cewa
Malam, kan karatun nan.
Na'am.
Kan karatun nan.
Na'am.
Kan maganar sakin nan.
Eh.
Misali ina da mata.
Na'am.
Misali ina da mata.
Eh. Kai hankali kakai misali fa da zai zo ka sa maka.
Haka ina da wani mata haka.
Eh.
Sai aka ce an sake ta saki uku.
Eh.
Sai ta tafi ta yi aure.
Eh.
Sai ya je yana son ya aure ta.
Eh.
In ta dawo saki Ya dawo sabon ƙofa.
Idan ta je ta sake aure,
Igiyoyin da sun dawo sababbi guda uku suna nan.
Eh, to tunda yayi saki uku, yayi saki uku, ta je ta sake aure, in ta dawo, to akan me za ta dawo?
A'a, in aka yi shi wancan ya saki
Eh,
sai ta yi wani auren, sai ya je na so dawo da ita. In ya dawo, in ta dawo gidansa, saki nawa ne misali ke kanta?
To dududu saki ba uku ba ne?
Igiyoyinta.
To ya riga yayi igiya uku, ta tafi, in ta dawo akan me za ta dawo?
Tana yi wani auren.
Eh, na gane, kai nake tambaya, so nake ka fahimci matsalar. Ba ya sake ta saki uku ba? Duk igiyoyin ba ya kare su ba? Ya riga ya yanke su. Ta je ta yi aure, sannan ta dawo wajensa, akan me za ta dawo? Shi yasa nake so ka amsa da kanka. Tunda babu sauran igiya, na kaga za ta dawo. Eh? Na'am. Inda ya mata saki ɗaya, sai ta je ta sake auren wani, to in ta dawo shi ma za ta dawo akan saki uku. A bisa sahihin magana akwai saɓani. Waɗansu malamai suka ce in dai ta dawo, kamar yadda yake mazhabar Malik, za ta dawo akan sauran saki biyu, duk da ta sake aure. Auren ba zai rushe wancan saki ɗaya ɗin da aka yi ba. Saɓanin mazhabar Shafi'i, mu muna fatawa da mazhabar Shafi'i. To an dai ta sake aure, to in ta dawo za ta dawo akan saki, akan igiya uku sababbi. Wannan saki ɗaya ko biyu da aka yi, auren da ta yi na biyu ya rushe shi. Na'am, amin.
والثيب إذا ملكها الرجل.
To haka nan ma wato bazawara wadda ta taɓa aure, idan namiji ya mallake ta, bi ma'ana ya aure ta, ya tare da in namiji ya aure ta, shine ma'anar malaka, ya yi mata milka, kamar yadda Larabawa suke faɗa yanzu, milka shine aure.
ولم يدخل بها.
Sai kuma shi kuma bai tare da ita ba.
إنها تجري مجرى البكر.
To tana ana wato tana tafiya wato tana gudana a magudanar wadda take bata taba aure ba, albikir budurwa, ita ma hukuncin ta kenan.
والواحدة تبينها.
Wa alwahidatu tubinuha, saki ɗaya yana mai da ita ta zamanto ba'ina, ba za a iya mata komai ba, zan sake ɗaura aure.
والثلاثة تحرمها.
Wa thalathu, a tawon nusar ba thalathatu ba.
والثلاثة تحرمها.
Saki uku yana haramta ta.
حتى تنكح زوجا غيره.
Har sai ta auri wani mijin ba shi ba. Duk hukunci yasa, shi yasa na ambata a farkon cewa a wajen Malik albikir a nan yana nufin wadda ba a tare da ita ba, sawa'un budurwa ce ko bazawara. Na'am.
باب طلاق المريض.
Babu talaqil marid, babun sakin mara lafiya, wanda ba shi da lafiya idan yayi saki yana da hukunce hukunce da suka keɓance shi. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن طلحة بن عبد الله بن عوف.
Daga Talha ibn Abdullah ibn Auf.
قال: وكان أعلمهم بذلك.
Yace shi Talha ya kasance shine mafi sanin su da wannan hukunci, wato mafi sanin duk wanda suka yi magana akan wannan matsala, ko mafi sanin dukkan ƴaƴan Abdurrahman ibn Auf.
وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن.
Kuma daga Abu Salama bin Abdurrahman, wato ɗan uwansa.
أن عبد الرحمن بن عوف.
Cewa Abdurrahman ibn Auf
طلق امرأته البتة.
ya saki matarsa kuma ya yanke sakinta, wato saki na ƙarshe shine wanda yake babu kome a cikinsa. Albatta. Wa huwa marid, alhali ba shi da lafiya.
فورثها عثمان بن عفان.
Sai Uthman bin Affan ya sanya ta ta ci gado.
بعد انقضاء عدتها.
Bayan ƙarewar iddata, wato bayan ta ƙara, bayan ta yi idda, tunda ya sake ta yana cikin rashin lafiya. To bisa wannan Malik ya tafi a kai cewa wato idan mutum ya saki matarsa, ko da saki ne wanda babu kome, to idan ya mutu, in ya mutu tana cikin in ya mutu a ko tana cikin idda, ko iddarta ta ƙare, ko da iddarta ta ƙare, to za ta ci gadonsa. Tunda sakin da ya yi a cikin rashin lafiya ana tuhumarsa da cewa ya yi sakin ne don ya hana ta cin gado. Saboda haka sai aka yi masa mu'amala da kishiyar makasudinsa, da kishiyar kasadinsa.
Don haka sai aka gadar da ita, ko da sakin kwa na ƙarshe ne. Tunda idan mutum ya saki matarsa saki na uku, ai wannan matar ba matarsa ba ce. Idan lafiyarsa ƙalau, mutum yana da lafiya, sai ya saki matarsa saki na uku, sai ya rasu tana cikin idda, za ta ci gado? Ba ta ci gado ba, tunda ba matarsa ba ce. Ba matarsa ba ce. Saɓanin in ya sake ta saki na kome, in ya sake ta saki raji'i na kome, to in dai tana cikin idda ya rasu, za ta ci gadonsa ko ba za ta ci gadonsa ba? Tunda matarsa ce. Amma in iddarta ta ƙare sai ya rasu, za ta ci gado? In idda ta ƙare ba za ta ci gado ba. Wannan yana in yayi sakin yana cikin halin lafiya kenan. To amma in yayi sakin yana halin rashin lafiya, sawa'un sakin da yayi raja'i ne ko ba raja'i ba, to matar da ya saka za ta ci gadonsa. Za ta ci gadonsa in dai ya mutu a rashin lafiya. Ai dama sharaɗan guda uku ne. Na farko, ya zamanto bai samu lafiya ba bayan wannan rashin lafiya, ko da ya mutu daga baya. In ya samu lafiya daga wannan rashin lafiyar, sannan sai ya sake kwanciya wani rashin lafiyar, sai ya mutu bayan wannan, to wancan sakin da ya yi ba shi da alaƙa da rasuwarsa, wannan ba za ta ci gado ba. An fahimta? Saki na biyu, a sharaɗi na biyu, ya zamanto cewar sakin ba a hannunta yake ba. Ba a hannunta yake ba. Me ba a hannunta yake ba? Wato ba ya wakilta ta ba ya ce, wato ba hulu'i ta yi ba. In ta yi hulu'i ta ga bai da lafiya, ta ce kai bari in san ta gabana. To wannan idan ya mutu a wannan rashin lafiyar ba za ta ci gado ba. Sannan rashin lafiyar shi kansa sai an ga rashin lafiya ne mahuf, wanda ake jin tsoron cewa ba zai tashi ba, wanda ake masa hajaru, rashin lafiyar da ake ma mutum hajaru a hana shi tasarrufi a dukiyarsa. Amma ɗan rashin lafiya ce yan malaria yayi, wanda watakila ko kwanciya ma a asibiti bai ba, ko kuma ya kwanta a asibiti amma ba rashin lafiya ne wanda ake ganin kan cewar bisa al'ada wannan rashin lafiyar da wuya a tashi daga gare shi ba, to wannan in wannan rashin lafiyar ne, wannan ba zai sa ta ci gadonsa ba, domin shi tamkar ba rashin lafiya ba ne. Ba zai, wato ba zai hana ta wato cin gado ba. Sannan kuma kar ta zamanto cewar ita ce ta nemi saki, ko ta hanyar huli'i ko kuma ta hanyar ya ba ta zaɓi. Ba shi da lafiya ce, to kun ga wannan rashin lafiyar kuma ga yadda jikina yake, ba ni da buƙatar mace ta zauna tare da ni, saboda haka wadda duk take so na ba ta zaɓi ta saki kanta. Sai ta zaɓi ta saki kanta. To in ta saki kanta, in ya mutu a wannan rashin lafiyar ba ta da gado, ba ta da gado. Saboda in kuka fahimci hikimar da yasa aka ba ta gadon, saboda ana tuhumarsa da cewa yayi, wato ana tuhumar cewa yayi sakin don ya hana ta gado. Na'am. Ko ta yi aure a wajen Malik, Imam Ahmad shine ya ce in ta yi aure wannan auren zai rushe, ba za ta ci gado ba. Shi ko a wajen Imam Malik ya ce ko da ta rinka aure aure, ta auri wannan, wato bayan ya sake ta tana bin sa gado, ko ta gama idda sai ta auri wani, shi kuma wannan shi ma ya sake ta a cikin rashin lafiya, tana bin sa gado na biyu, sai ta auri na uku, ya ce ko da sun kai 10 haka, wannan waye zai aure ta?
Malam, ya auro da ita.
Na'am.
Wata ya auro ya shigo da ita.
Eh, in ya auro da ita, in ya auro da wata ya shigo da ita, eh, yana rashin lafiya, wannan ba zai hana wannan nikahul marid. Mun ɗauki wannan ai kan cewar ba a wato za a tasarrufinsa daga cikin sulusi za a E, gadanta za ta ci, sai dai ana tuhumar sa kan cewa yayi ne dan ya wato dan ya rage ma magada rabon gadan su.
A wai gadon ta.
A me muka ce akan nikahul marid?
Ai mun yi magana akan nikahul marid ko? لا يجوز نكاح المريض والمريضة المخوف عليهما على المشهور خلافا لهما ويفسخ إن وقع. Shine nan muka ba mu ɗauki mazhabar Malik ba. Wato idan mutum mara lafiya in yayi aure, in rashin lafiyar da ake jin tsoron ba zai tashi ba ne, to baya halatta a yi wannan auren. In aka yi sai a bata auren. In aka yi sai a bata auren. Wa inda khalafa laha sadaqul musamma. Amma ba mu ɗauki sabanin mazhabar Abu Hanifa da Shafi'i. Mu a cikin rubutun, a cikin dokar mu mun ɗauki mazhabar Imam Shafi'i da kan cewa idan yayi domin maslahar kansa ne, ba shine har muke kawo wannan bakan cewa mutum ya bashi da lafiya, su matan sun rabu da shi, ba wanda yake kula da shi, sai wata nurse tana zuwa kullum ita ce take kula da shi, kullum ita ce take kula da shi. Shikenan sai ya ce shi maimakon wannan tunda waɗannan duk sun ƙaurace masa bari ya aure ta mana. Shikenan sai ya aure ta don ta rinka kula da shi. Sai a ce wannan ba zai aure ta ba, sai a ɓata masa auren.
To shi ne malam wannan, to in aka duba wannan wa'ancan da ya saka saboda ba sa kula da shi.
Bai sake su ba, ban ce ya sake su ba.
A wai ya sake su, in ya sake su.
In ya sake su za su ci gado, sai sun ci gado.
Duk da ba sa kula da shi.
Duk da ba sa kula da shi sai sun ci, ai mata ne, matan aure ne. Na'am.
قال حدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن عبد الله بن الفضل.
Daga Abdullah ibn al-Fadl ibn al-Abbas ibn Rabi'ata ibn al-Harith al-Madani.
عن الأعرج.
Daga al-Araj Abdurrahman ibn Hurmuz.
أن عثمان بن عفان.
Cewa Uthman bin Affan
ورث نساء ابن
ya gadar da matan ibn Mukmil, Abdurrahman ibn Mukmil. An ce sunansa ismuhu Abdullah ibn Mukmil ibn Auf. وقال أكثر ما غير، وسماه بعضهم عبد الرحمن وهو وهم، إنما عبد الرحمن ابنه تو عبد الله ابن مكمل. نعم، يا قادر دم واتو سيدنا عثمان يا قادر دماتن عبد الله ابن مكمل.
وكان طلقهن وهو مريض.
Ya kasance ya sake su ya bashi da lafiya, sai Sayyidina Usman ya sanya su suka yi gadansa. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
أنه سمع ربيعة بن أبي
Cewa ya ji Rabi'ata bin Abi Abdurrahman yana cewa
بلغني أن امرأة عبد الرحمن بن عوف.
Wato ya riske ni, na samu labari cewa matar Abdurrahman ibn Auf
سألته عن يطلقها.
Ta tambaye shi, ta neme shi ya sake ta.
فقال: إذا حبت
Sai ya ce mata: Idan kika yi al'ada sannan kika yi tsarki,
ثم طهرت فآذنيني.
To ki sanar da ni.
ولم تحض حتى مرضت.
To ba ta yi haila ba har sai da ya rashin lafiya, har sai da ya kwanta rashin lafiya, har sai da Abdurrahman ibn Auf ya kwanta rashin lafiya.
فلما طهرت
Yayin da ta yi tsarki, sai ta sanar da shi.
آذنته. وطلقها البتة.
Sai ya sake ta saki wanda yake na uku.
أو تطليقا.
Ko kuma saki ɗaya.
لم يكن بات له عليها من الطلاق.
Saki wanda yake bai yi sauran wani saki gare ta ba, wato ya sake ta albatta bi ma'ana ya sake ta saki uku, ko kuma ya sake ta saki wanda babu sauran saki gare shi a kanta, wato saki na ukun ƙarshe.
وعبد الرحمن بن عوف يومئذ مريض.
Abdurrahman ibn Auf a wannan rana ba shi da lafiya.
فورثها عثمان بن عفان.
Sai Uthman bin Affan ya ba ta gado.
بعد انقضاء.
Ya ba ta gado minhu daga na Abdurrahman ibn Auf ba'da inqida'i iddatiha, bayan karewar iddata. Ta ƙara idda, amma duk da haka ya ba ta gado, tunda ba wai dan saboda Kan cewa ita mata bace, tunda ita ba mata bace. A'a, don saboda ya sake ta da zimmar cewa ya haramta, ya sake ta a cikin rashin lafiya. Wannan kuma shine hukunci. Na'am. Me iskalin? Ita ta nemi sakin. Eh, ita ta nemi sakin, amma yayin da ta nemi sakin shi ya sake ta, ba ya bata, ba ya sakar mata ba ne. Ai abin da ake mai da neman sakin ya zamanto cewa ita ce ta yi kamar ta khulu'i, ko kuma ya mallaka mata ya ce to ki saki kanki, ta ce ta saki kanta, ko ya bata tahiri, ya bata zaɓi. A'a, wannan ita da ta nemi sakin sai ya ce mata to shikenan, idan kika yi al'ada kika yi tsarki ki sanar da ni. Domin wannan shine hukunci ko dan tana cikin tsarki ta yi ya sadu da ita, ba zai iya sakinta ba a cikin wannan tsarki. Idan mutum yana matarsa tana cikin tsarki kuma ya sadu da ita, ba zai yi ya sake ta ba, sai ya jira ta gama idda, ta yi tsarki, sannan sai ya aure ta, sannan sai ya sake ta. Mu karasa don mu karasa wannan babin. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان
daga Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban.
قال كانت عند جدي حبان امرأتان.
Ya ce Mata, wato kakana Habban ya kasance a wajensa akwai mata biyu.
هاشمية وأنصارية.
Bahashimiya, wato Bahashimiya yar Quraish kenan, Hashimiya yar dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Ansariya da ba Ansariya yar Madina.
فطلق أنصارية.
Sai ya saki ita ba Ansariyar alhali tana shayarwa, tana shayar da, tana da ɗa wanda yake bata yaye shi ba.
فمرت بها سنة.
Sai shekara ɗaya ta wuce tare da ita.
ثم
Wato ta yi shekara ɗaya kenan tana shayarwa. Kun ga bata, babu zancen ganin idda ta hayin, tana cikin idda kenan.
ثم هلك عنها.
Sannan ya rasu ya barta.
ولم تلد.
Alhali ita kuma bata yi haila ba tunda tana shayarwa.
فقالت أنا أرثه لم أعد.
Sai ta ce Ta ce ai ni in zan ci gadansa domin ban yi al'ada ba.
فاختصمتا إلى عثمان بن عفان.
Sai su biyun suka je suka kai ƙara wajen Usman bin Affan. Ita Ansariya tana cewa za ta ci gado saboda har yanzu matar aure ce tunda bata yi haila ba, tana cikin idda. Ita kuma Hashimiya tana cewa ba ta da haƙi, ita kaɗai za a ba masu muni, ba za a ba ta ba. Aha.
فقضى لها بالميراث.
Sai Sayyidina Usman ya mata hukunci da cewa a ba ta gado.
فلامت الهاشمية عثمان.
Ibn Affan a falamatul Hashimiyatu Uthman, sai ita ba Hashimiyar sai take zargin Sayyidina Usman akan wannan hukunci da yi, akan wannan alƙalanci da yi, sai take zargin sa, wato take aibata shi.
فقال هذا عمل ابن عمي.
Sai ya ce Ya ce wannan ai aikin ɗan baffanki ne.
وأشار علينا بهذا.
Sannan ya yi mana ishara a gare mu da wannan.
يعني علي.
Yana nufin Ali ibn Abi Talib, ai shi ma Hashimi ne, to shi ma fatawarsa kenan, yace wannan shine aikin ɗan baffanki a cikin fatawar. Saboda haka wato ba abin a aibata shi ba ne. Na'am.
قال وحدثني
Kuma ya zanta min hadisi an Malik
أنه سمع ابن شهاب
cewa ya bi, wato Sayyidina Usman ya faɗa mata idan ya faranta mata rai cewa ki kwantar da hankali ki, wannan ma ɗan baffan ki ma hukuncinsa kenan, ba wai na yi wannan ba ne dan ke ba daga gidan mu kike ba. Na'am.
إذا طلق الرجل امرأته
Ya Maliku ya ji Ibn Shihab yana cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku alhali ba shi da lafiya, to za ta ci gadonsa.
ثلاثا وهو مريض فإنها ترث.
Na'am. Maliku ya ce
وإن طلقها وهو مريض
idan ya sake ta alhali ba shi da lafiya
قبل أن يدخل بها
kafin ya tare da ita, to tana da rabin sadaki, za a ba ta rabin, ta ci rabin sadaki, kuma tana da gado.
فلها نصف الصداق. ولها الميراث. ولا عدة عليها.
Kuma babu idda a kanta, ba za ta yi idda ba.
وإن دخل بها
Idan kuma ya sadu da ita sannan ya sake ta,
ثم طلقها فلها المهر
to tana da gado, tana da sadaki dukkaninsa, kuma tana da gado.
والميراث.
البكر والثيب في هذا عندنا سواء.
Da wato albikru wa thayyib fi hadha indana sawa, da budurwa da wadda take bazawara a cikin wannan mu a wajen mu duk ɗaya ne. Wannan rashin iddar na'am, wannan ijma'i ne cewa babu idda akan ta. Wa amma miras faqad na'am. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Hanna Asabar ɗin?
Eh, su ne na Asabar. Su ne na dawo da su.
Wannan da wannan ke ta ƙasa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da yan uwa suka turo. Wannan ya ce Allah ya kara wa malam lafiya, ya jikan hajiya, ya bata firdausul a'la, amin. Malam, mutum ne ɗan kwangila, ya zai yi zakkarsa saboda kuɗaɗensa ba sa zama a hannunsa? Zai iya yi duk lokacin da ya kwangila ya karɓi kuɗinsa sai ya yi lissafi ya fitar da zakka, ko kuma sai shekara zai yi lissafi abin da yake hannunsa ya fitar musu? Jazakumullahu khairan. Wannan hukuncin yana shan bamban da tsakanin wato yadda idan ya tabbata cewa bashi ne yake bi. Idan alal misali ɗan kwangila, wato wanda dai yake wanda yake kuɗi ba sa zama a hannunsa, ko dai suna in ma ya samu kuɗi zai sa su a cikin wani aiki, to shi wannan idan shekara ta zo zai sanya ran da yake fitar da zakka. Idan lokacin ya zo, abin da yake mallaka da abin da yake hannunsa, ma'anar abin da yake hannunsa a gida, a hannunsa ko kuma a cikin account ɗinsa na kuɗi, sai ya fitar musu da zakka. Sauran kuɗinsa kuma da ya sanya su cikin ayyuka yana jiran a biya shi, to wannan biyan da za a yi masa zai zamanto tamkar bashi ne da yake bi, to sai ya ɗauki zakkar bashi. Shi zakkar bashi idan a wato aka biya mutum, yayin da aka biya shi bashinsa sai ya fitar masa da zakka ta shekara ɗaya, komai daɗewar kuɗin da suka yi. Amma ba zai yi rinka lissafin su a matsayin kan cewa wannan bashi ne da yake bi ya fitar masa da zakka ba. Zai jira sai lokacin da aka bashi, ana biyan sa sai ya fitar da zakka, tunda ya riga ya sanya kuɗinsa a ciki, to kamar yana juya kuɗin ne. Don haka da asalin kuɗin da ribar duk sun zamanto za a fitar musu da zakka. To koyaushe aka bashi, to amma saboda bai ji daɗin kuɗin ba, in suka daɗe kuɗinsa suka makale har ya fice shekara ɗaya ko ya kai shekara 2, to ba zai fitar musu da zakkar shekara 2 ba, zai fitar musu da zakkar shekara ɗaya ne, kamar yadda ƙa'ida take ta wajen zakkar bashi. Sannan wannan ya ce, wannan ta ce ita matar aure ce kuma tana da kishiya da suke zaune tare. Sai mijin ya ce zai biya min aikin hajji, ita kuma ya ce zai biya mata umra. Sai ta ce ba ta son umra sai dai hajji. Sai ya ce mata babu komai. Daga baya sai ta ce daga ba komai. Daga baya sai ta ce wai umrar da ta biya min Kafin ta zo da ta biya min kafin ta zo gidan, ita ma sai an biya ta. Wato umrar da ya biya mata kafin ta zo gidan, ita ma sai an biya mata. Sai ya ce mata zai biya mata. Ni kuma ina ganin a wancan lokacin ba ta nan, bai kamata a ce sai an biya ta ba. Shi ne da na yi magana sai ya ce malamai sun gaya masa cewa idan ya ga dama zai iya ware ɗaya kawai ya rinka biya mata ita kaɗai, babu maganar rashin adalci. Shi nake so na ji, idan har haka ne to sai na daina damun kaina na haƙura. Eh, wannan baya daga cikin abubuwan da za a yi ce dole sai an yi adalci, don abu ne na insani. Saboda haka idan yana ganin ya faranta mata ta hanyar sanya ta ta umra tun kafin ya ƙara aure, da kuma ya zo ya aure shi ma wannan ya ga kan cewa yana so ya faranta mata, babu laifi. Amma gaskiya baya lizimtarsa a ce dan ya kai matarsa umra kafin ya auri ta biyu, ta biyu in ta zo ita ma sai ya kai ta, sai ya biya mata umra. Tunda ai yanzu ya ta zamanto mace, haƙƙin wani haƙƙi nata na kyautatawa lokacin da ya rataye da shi, amma kafin nan haƙƙin ya kyautata mata bai rataye da shi ba. Saboda haka wannan baya lizimtarsa, sai dai kawai in ya gani ta ganin daman sai ya ce zai kyautata masa. To ita uwar gida mai wannan tambayar bai kamata ta da hankalinta ba, bai kamata ta da hankalinta ba akan abin da aka yi na isani. Mata kada su rinka sa ido akan abin da miji yake yi ma wata, inda ita ma inda ke ma ya nemi ki, to ina ruwanki da abin da ya yi ma wata. In dai har ke ma yana kyautata miki, dan ya kyautata ma wata, sai kuma ki dinka ganin kan cewar ya kyautata fiye da yadda yake kyautata miki. Ko kaɗan, tunda dai yana kyautata muku, a goda Allah. Wato ana so musulmi ya zamanto mai zuciya ta san alheri, mai zuciya ta kyauta, ba zuciya ta ƙyashi da zuciya ta hasada da zuciya ta ƙullata ba, da zamanto mai kalban salima, inda Allah ta'ala, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu rinka roƙon Allah qalban salima, zuciya wadda take lafiyayya kubutatta daga wani hikidu da kulli da ƙyashi da sauran abubuwa waɗanda suke marasa kyau dangane da abokan zama. Duk da an san akwai kishi, to amma a kishi bai kamata ya zamanto ya kauce ya hana mutum ya yi kyawawan ɗabi'u ba. Ya ce akwai wani, ta ce akwai wani lokaci a baya da muka taɓa samun saɓani da mijina, sai ya ce baya gani na a matsayin mata, amma a lokacin hankalina ya gushe, yasa ban gaya masa komai ba. Sai daga baya nake gaya masa, sai ya ce wai shi ba haka yake a ransa ba. Malam, ina so na san menene matsayin zamana da shi, na gode. A tunda ya ce ba haka yake a ransa ba, ai ba saki ba ne, ba kalma cewa ya sake ki ba. Dan ya ce baya ganin ta a matsayin matarsa zai iya ɗaukan fassara, tunda zai iya ɗaukan fassara dole akwai niyya a ciki. Saboda haka abin da ya faɗa, tunda ya ce shi ba a haka yake nufi ba, ki ɗauke shi a haka, don haka kina nan a matarsa. Wannan ana yawan tambayar nan cewa wai an bashi shawarar ya haɗa malamai su yi saukar Alƙur'ani a gida, a yi sadaka kafin a shiga. Me matsayin sunna akan wannan? Karatun Alƙur'ani a kyakkyawan aiki ne, kuma yin tawassuli da shi bayan an yi sauka waje lokaci da ake tsammanin samun ijaba, tunda kamar yadda aka ruwaito daga hadisin Anas ibn Malik, tare da kowace saukar Alƙur'ani akwai addu'a mustajaba. Saboda haka idan mutum ya yi da wannan niyyar ne a yi tawassuli da Alƙur'ani, ‘yan uwansa su yi domin su nemi Allah ya sanya alkhairi a wannan gidan, a kuma ya sadaka, a sadakar iya sawa'un ya dafa abinci su wanda suka karatun Alƙur'anin su ci, ko ya gayyaci waɗansu mutane, shi kansa cin abinci yayin da aka shiga sabon gida yana da ɗaya daga cikin nau'o'in walima da malamai suka ambata, kamar da Alƙadi Iyad ya jeranta su, Ibn Hajar ya kawo su a cikin sharhinsa na Fathul Bari, a cikin babun walima, a cikin sharhinsa na Sahih Bukhari. Saboda haka babu laifi, kuma ita kanta ma sadakar babu laifi a tawassuli da ita akan neman alkhairi da albarka a cikin gidan da ije sharri da abin ki. Saboda haka umumin dalilai na shari'a babu wani abu da zai sa a yi inkarin wannan.
Sai dai kawai idan an yi, in su wanda aka tara su yi, an yi jinga da su, za a biya su lada. Wannan kagan aka biya mutum lada akan karatun Alkur'ani, akwai malamai da suke nuna wannan bai halatta ba, kuma ba zai zama to halattacce a gare su ba. Waɗansu kuma suna ganin ya halatta, sun da hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa abin da ya fi komai cancanta ku karɓi lada a kansa shine Alkur'ani. So ko da an yi wannan ma babu laifi, amma dai malamin mu Sheikh Mahmud Wuld Zidan rahmatullahi alaihi har yayi risala akan wannan, ya ce wannan akadi ne batili, kuma kira'ar ba za a karɓe ta ba, tunda ba idan Allah ba, dan lada aka, dan abin da aka biya dan lada ne. Na'am.
Rarraba Qur'ani da ake, wannan ya karanta izifi kaza, wannan ya karanta izifi.
Duk dai karatun Qur'ani ne ai, duk karatun Qur'ani.
Ta yi kenan a matsayin
Haka muke fata. Allah ya sa ta yi. نعم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'o'in bayinka wanda suke a ɗakinka suna jiran tsakanin wanda suke a ɗakinka. Muna roƙonka Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu. Akwai ɗan uwanmu Ibrahim Talba wanda koyaushe muke tare da shi a wannan masallaci. Allah, yanzu nan Allah ya yi ma mahaifinsa rasuwa. Muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka bashi albarkar mutuwa ranar Juma'a. Za a yi jana'izarsa gobe ƙarfe 8 da safe in Allah ya kai mu gobe. Allah ka yi masa rahama. Shi kuma ɗan uwa Ibrahim, Allah ya bashi haƙuri. Magabatanmu Allah ka yi musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Iyayenmu kuma masu rai, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Arafa wanda Allah ya azurta shi da ɗa, amma ɗan baya da lafiya, yana asibiti. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Masu neman addu'a akan halin da suke ciki, akwai wanda an ba da belinsa amma har yanzu alƙalin bai zauna ba ya sa hannu. Muna roƙon Allah ka sa masa mafita. Akwai wanda ya siyo kaya yana neman addu'a Allah ya kawo su lafiya, ya sa musu albarka a ciki, Allah ka amsa masa. Waɗanda suka yi wasiya kan ai musu addu'a saboda lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu neman ai musu addu'a saboda Allah ya zaunar da su lafiya da abokan zaman su, Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka daidaita tsakanin su. Wanda suke cikin larura, Allah ka yaye musu. Wanda suke matafiya, Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Wanda suka yi azamar tafiya, Allah ka yassare musu. Allah ka sanya musu albarka a cikin tafiyar tasu. Allah ka sa su su dace da ayyukan tsoronka. Allah, muna roƙonka ka buɗa mana ƙofofin falalarka. Allah ka azurta mu da arzikinka. Allah, wannan hali na matsi da ake ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana. Allah, halin yunwa da ake ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye shi. Allah ka kawo sauƙi a cikin dukkan tsanani da muke ciki. Allah ka kawo aminci a cikin tsoron da muke ciki. Allah, ƴan uwanmu na Palestine kuma Allah ka ba su nasara. Allah ka amintar da su. Allah ka ije wannan bala'i daga gare su. Allah ka ba su nasara akan abokan gaban su. Allah, su kuma Yahudawa da suke kai farmaki akan su, muna roƙonka Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka rarraba tsakaninsu. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka jefa razani a tsakaninsu. Allah ka taimaki ƴan uwanmu musulmi masu ƴan Falasɗin a kansu. Allah ka ba da nasara a kansu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kulli عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء.
ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.